Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin shirinmu mai suna tarihin dogayen gine-gine da abubuwan al'ajabi, wanda tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 garkuwar al'umma mai yaɗa shirye-shiryenta a unguwar Sharaɗa kan titin Hauran Wanki take ɗaukar nauyin kawo muku. Sunana Aminu Mas'ud Hawan Gamji, ni zan kasance da ku a cikin shirin. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ku dakace mu.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Barkanmu da dawowa. Yanzu za mu shiga cikin shirin. A yau za mu kawo muku tarihin Bank of the North, wanda aka fi sani da Dogon Banki. Wannan gini mai suna Dogon Banki da farko an gina shi ne a matsayin babban reshen bankin Arewa. Shin ko kun san tarihin wannan gini da aka yi a shekarar 1985, wanda ya zuwa yanzu ya kai kimanin shekaru 39, har yanzu zubinsa da kyawunsa yana nan kuma yana tafiya daidai da zamani? Hakika an yi lissafi wajen zaɓar gurbin da za a aza harsashin ginin na Bank of the North, wato Dogon Banki. Shine aka zaɓi titin Zaria Road don ganin ya zama abin maraba da baƙi da suka shigo Kano ta wannan ɓangare. Ana iya hango babban banki daga waje mai nisa, sai dai ba kamar da ba, saboda birnin Kano ya ƙara samun manyan gine-gine. Babban banki wanda a yanzu jami'ar Skyline ce a ciki, waɗanda suka zo Kano daga ƙasar India a shekarar 2018. Ginin babban bankin yana da hawa na bene 23, wanda wani katafaren kamfanin gine-gine mai suna Ela and Waziri suka zana. Wannan kamfanin sun yi manyan zanuka na gine-gine a cikin wannan jiha ta Kano da wasu sassan jihohin ƙasar nan. Wani babban abin sha'awa game da ginin Dogon Banki, babban mazanin da ya zana ginin shine Musa T. Waziri, wanda shi ɗin ɗan Kano ne, kuma shine ya zana gidan Murtala, Magwan, Audu Bako Sakatariya da Kano School of Technology. Wasu kaɗan daga cikin ayyukansa. Ya rasu a cikin shekarar ta 2011. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu mai suna tarihi dogayen gine-gine da abubuwan al'ajabi. A madadin ɗaukacin ma'aikatan wannan gida, musamman wanda ya tattara mana sauti, Umar Ishaq Umar Sharaɗa, dukkaninmu bisa jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa, sai ni da na jagoranci shirin, Aminu Mas'ud Hawan Gamji, nake cewa ku ci gaba da sauraron Eagle 24 garkuwar al'umma.